Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 160. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Nibras tana kuka. Kalaman Fauzan ɗin na jiya na dawo mata. Wato ramuwar da ya ce zai yi, daman abin da ya shirya kenan. Mugu, azzalumi, macuci. Wallahi sai ya sake ta, sai ya sake ta. Sai ya sake ta da safe, ko me za a yi sai dai a yi. Dan dole sai ya ba da sakinta. Ba za ta ƙara zama da shi ba har gaban abada. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. A lokacin da Nibras ke can tana rafsar kukan takaici da ta saka kanta a ciki, dan ita ta saka kanta kam. A nan kam Yaya Fauzan na komawa ɗakin cak ya ɗauki Najma zuwa banɗaki. Tana zame-zame da ɓoye fuska da ce masa ta fa yi wanka da magariba bai fita kanta ba. Ya ce shi za ta taya ai yanzu. Ya mata haka ne kuma don ta tabbatar yau babu ɗaga ƙafa. Yau asalin shiga ƙaulanin jin kunya ta tsinci kanta a ciki. Da haka ta rintsa idanuwanta gam har aka kammala. Yaya Fauzan kam ai wata sinima ta musamman ya samu ya baje ganinsa iya gani tun daga kai har ƙafa. Kafin dai ya daure ya haƙura suka fito, jiki duk ya gama saki. Kai da ka gan shi ka san yana cikin wani irin yanayi. Yanayin da ya gagara barinsa ko shirin bacci su yi. Da rigar wankan jikinsa haka ya dire ta a gadonsu. Da ƙyar yanzu kam Najima ta ɗago ta kalle sa, murya tana fita da ɗan rawar wata ce masa, "Yaya, rigunan mu fa za su samu mura." Murmushi ya san. "Kar ki damu, ina da maganin mura mai ƙarfin gaske, love." Ya faɗa cikin kunnenta yana zama kusa da ita. Za ta sake magana ya ce mata, "Shh, love, babu kyau yamman magana a cikin dare ba." Rasa abin da Najima za ta yi ta yi. Duk ta ƙarasa duburburcewa. Musamman da ya kai hannu ya kashe wutar ɗakin gabaki ɗaya, ɗakin ya gauraye da duhu. Da ƙarfi ta rumtsa idanuwanta, hawayen da ke cike da su suka zubo. Daidai nan ya Fauzan ya kwanto ta jikinsa, sai hawayen suka shiga ɗigar masa. Idanuwansa ya lumshe tare da kai hannunsa saman fuskarta. Jin tabbacin hawayen take ne ya saka shi sakin murmushi. Murya a can ƙasan maƙoshi ya furta cewa, "Love, idan kina kuka tun yanzu, idan na fara nawa ni kuma wa zai lallashin?" "Yaya, ka yi haƙuri." Ta faɗa tana sake lafewa a jikinsa. Sai murmusa tare da juya su suna fuskantar juna. Kaɗan ya sumbaci leɓɓanta cike da raɗa ya ce mata, "Love, ki zama jaruma don Allah. Na miki alƙawarin zama sarkin yaƙin ki kuma ganuwa mai baki kariya daga abokan hari. Na mai da ke shalele a bar tattali tamkar ƙwai a cokali. Babu abin da na fi buri a yanzu fiye da ganin ki da ciki. Ki daure kin ji? Komai mai sauƙi ne idan aka ɗauke shi da sauƙin. Ba kya so mu je aljanna tare?" A hankali ta ce masa, "Ina so yaya." "Yauwa love, Allah ya miki albarka. Bari ki ga na kai mu hanyar zuwa aljanna insha Allahu. I love you so much." Bai bari ta sake magana ba ya shiga sumbatar idanuwanta, hancinta har ya sauko kan leɓɓanta. A wani salo mai girma da nutsuwa ya ci gaba da binta cikin soyayya da sallamawa. Ta shagala matuƙa da riritawar tasa har ta miƙa wuya ba tare da ta farga ba. Shi kuwa ya ci gaba da rikice mata, don abu ne da ya jima bai samu kamar haka cikin sauƙi da sallamawa ba. A hakan ma wai a tsorace take, ina ga nan gaba yarinyar nan zautar da shi za ta yi. To tun yanzu fa shi tun kan ma ai nisa ya fara zaucewar. A gaɓar da ya shirya mallaka sai komai ya ƙarasa ƙwace masa. Ita tana kuka da neman agajin shi. Shi ma bakinsa na buɗewa har bai san muryarsa ta ɗagu ba. Ya manta da wata Nibras kam a yau gaskiya. Dan da gaske ƙofar aljanna ya kawo su suka tafi da shi da ita. Ni kam na ce kar ku ga laifin shi. Dan Alhaji Sheikh Malam Fauzan ya shiga wani ajin karatu ne mai girman gaske. Wanda ya gigita tanadin sa ya warware mamakinsa. Shi kan ba zai ce komai akan Nibras ba. Dan ita ma Allah ya bata baiwa. Shi yasa ma ya iya jurar haƙurin zama da ita da amsar haƙƙinsa a gare ta ko da tsiya-tsiya. Amma Najima ma sai dai ya yi ta gode wa Ubangiji dare da rana.
Dan 'yar ƙaramar yarinyar nan ta gama wanke masa hadda yau iya wanki. Ya ji al'amarinsa ya matuƙar bambanta da na baya, bambanci irin na gabas da yamma. Ko dan wancan da ƙarfin ƙwanji yake samu ne. Wannan kuma an sallama masa sai ma roƙonsa ake da magiyar ya tausaya. Tsabar yanda ya ƙwace da yawa bai farga ta suman masa ba sai daga baya. A bayan ma a gaɓar da duniyar ta yi masa ɗib na ɗan lokaci, shi ma kafin ya farko daidai. Aidin ya nemo ruwa ya zuba mata, tana kawo numfashi ta sake fashe masa da kuka. Rungume ta yi, shi ma hawayen na bi masa fuska, ya kasa magana. Sai matse ta da ya sosai a jikinsa yana shafa bayanta alamar lallashi. Mu fahimci wani abu a wannan gaɓar. Fauzan ya yarda ita ma Nibras Allah ya mata baiwa. Sai dai rashin bashi haɗin kai cikin sauƙi ya sa hakan na zuwa masa a raunane. Ga yanzu ya samu Najima baiwar Allah ita ma. A dalilin sallama wata sai yake jin ta ƙololuwa sama da Nibras ɗin ma. A yanzu fa a wata gaɓa ce ta Najima farkon shiga ce. Ina ga nan gaba ta miƙa wuya ta sallama cikin sauƙi da sallama mai me kuke tunani? Balle ta haɗa masa da hidimar gidansa da sauran haƙoƙi. Don mu gane ba kwanciyar aure kaɗai ba ce aure ba fa. Dole za ta ƙarasa fitan masa a rai ragin da yake mata sanda take ita kaɗai ya daina. Sai kuma ta koma gefe tana zaginsa da kiransa namiji ba ɗan goyo ba ne. Ya ƙara aure ya wulaƙanta ta. Alhali kafin auren nasa ita ce ta yi sakaci da makamanta. Har a yanzu ya samu mai masa, ita kuma ta rasa shi. Ni ko mai karatu, shawarar da zan ba wa 'yan uwanmu mata. Ki nutsu ki mai da hankalinki da zuciyarki waje ɗaya don Allah. Ki ƙarfafa kanki matuƙar ƙarfafawa, ki zama jarumar kanki. Kishiya dai yin ta ba shiga wutar jahannama ba ce. Idan kina da zafin kishi ne sosai, yawaita ambatan La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas salimin ko kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil. Za mu samu sassaucin abin da yake damun mu. Sannan kuma ‘yar uwa, kar ki yadda ko a fuskarki a wannan gaban namiji ya ma fahimci kina kishi. Ko da a ce kafin ranar ya san ki da zafin kishi. Ki rikiɗe masa dan mace dama kamar wahainiya aka santa. Ki masa addu'a ki dake. Sai ki koma gefe cikin tunaninki, kar ki nemi shawarar kowa. Ki zauna da biranki da takarda ki rubuta dukkan abin da kika san kina masa, ko kuma kina tafiyarwa a gidan ko ma rayuwarki gaba ɗaya. Kar ki ɓoye ma zuciyarki ko ƙwaƙwalwarki hakan, ko da mara kyau ne kike yi ki rubuta shi. Sai ki zauna ki ba su kwanaki, kullum ki ɗauki hali ɗaya ki yi nazari a kansa. Sannan ki koma gefe ki yi binciken illar halin da fa'idarsa daga shawarar wasu ko auna abin da ya fi halin. Ko kuma ki bincike a addini da zamantakewa. Bara mu tsaya a nan kar mu saki labari da yawa. Allah da ya saka ma aljannarsa. Sanda ‘yan wuta ke wayyo wayyo, mu muna can muna shan madara da kaji. Duk bayan awanni mu ziyarci gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah isa lokacin da magana da ‘yan aljanna muna kusa. Barka da wannan lokaci masoya masu sauraron wannan tasha. A Kaduna kam ko da Sabo suka iso gidan babu wanda ya kawo komai a ransa. Dan Daɗi da Ammi ma daga gaisuwa ba su sake bi ta kansu ba. Sai dai yanda ya Yazid ya je yana gaishe su jikinsa har rawa yake ya zafafe su a zuciya. Musamman 'ya'yan Hajiya Yaya da ko kallon Sabuwar ba su ba balle uban Nasira. Shi ko tsohon najadin sai bin yaron yake da kallo yana lasan baki. A ransa faɗi yake yi. Ka ga yara luwai-luwai sun ci abinci sun ƙoshi ba mazajen aure? A fili kam sai takalar Daɗi yake yi da magana, shi kuma ya ƙi kula shi. Daga ƙarshe ma tashi ya shige sashin Ammi. Dan nashi 'yan sanda sun ce a bar shi haka har a kammala bincike. Ita ma Ammi ganin hakan sai kawai ta tashi ta bi bayansa. Hajiya Basariya ta ji haushi. Amma bata ce komai ba da yanzu ba ta kishi take ba. Ta 'yar dukiyarta da ta yaranta take yi. Ganin haka sai Sabuwa da mijinta su ma suka tafi sashin 'yansu. Ba tare da neman ina Hajiya Yaya take ba. Zi Yazid ya bi su shi ma. Suna shiga cikin falo Nazira ta daka masa tsawa.
Kawai ya fita ya ba su waje. Jikinsa har rawa yake ya shiga ba ta haƙuri ya fito. Ƙasan zuciyarsa kuma na masa nauyi don addu'ar da ake masa na tasiri a jikinsa matuƙa. Iyaka ce dai Allah bai kawo ba kawai. Wani ikon Allah, korar da ta yi masa yana zaune a nan kamfan Amra ta zo ta wuce sashin Ammi domin sanar musu Hajiya Yayi ta farka. Sai ga sun fito sun nufi sashin har da su Hamid. Sai kawai shi ma ya miƙe bis kamar yadda zuciyarsa ke raya masa. Mamaki ya kama kowa da ganin ya shigo ɗin. Amma ba su yi magana ba, duk hankalinsu akan Hajiya Yayi da Basira ke ba ma ruwa tana sha yake. Ami da Dadi na kusa da ita zaune. Murya a sanye ta kalli Ami ta ce mata, "Amin yara, ki taimaka min na je bayi." Ban musu Ami ta ce mata to. Haka ta taimaka mata ta miƙe ta raka ta har banɗaki. Sai ma ta haɗa mata ruwan wanka ta ce ta daure ta yi, za ta fi jin ƙarfin jikinta. Godiya Hajiya Yaya tema Ami, hawaye na shigo mata idanuwa. Yanzu idan Amina mata abin alkhairi sai ta kallonta tana jinjina kyakkyawar zuciyarta. Wanda kafin yau gani take iya asiri ne kawai da munafunci da kisa. Ko da Ami ta fito sai ta ce duk yaran su je waje. Ita ma ta yi nufin fitowa, Daɗi ya miƙe zai biyo ta. Nan ta jiya ta riƙe sa ƙasa-ƙasa ta ce masa, "Daɗin Hamid, ina kuma za ka je? Kai ya kamata ka shiga ka taimaka mata, ba ta da wani ƙarfi a jikinta, wallahi ƙarfin hali ne kawai irin nata." Zai magana ta ɓata fuska don ta san shi da gaddamar tsiya idan ba shi ya niyyar abu da kanshi ba. Rigimar Asiya daban take a gare shi. Darin da na musamman ne, babu hayaniya babu hauragiya. Amma idan ta saka ka a gaba dole ka yi yanda take so, ko kana so ko ba ka so. Dole ya shiru ta fice ta ja musu ƙofar. Ganin Yazid ya fito ya raɓe abin tausayi kamar wani boyi-boyin gida. Sai ƙwalla suka ciko mata ido. Ba tare da ta ce komai ba ta wuce zuwa sashinta. Babu jimawa sai ga ta da goron ruwan addu'a da dama take ta neman hanyar fara bashi yana sha. Amma bata samu ba saboda koyaushe na nana da matarsa. Ba kuma cin abincin kowa yake a yanzu a gidan ba, balle su samu su bashi ko a yi masa girki da shi. Cike da kulawa da murmushi Ammi ta kiran sunansa. Nan ya ɗago yana kallon ta, kujerun danin ta nuna masa tare da faɗin, "Bismillah, zo mu zauna a nan kafin ta fito ko?" A mamakin su bai Musa mata ba. Ko da suka zauna sai ta buɗe ruwan ta miƙa masa, nan ma amsa ya kai baki zai sha kawai sai ta ce, "Kai bismillah mana." Sai shiru kamar wanda ya manta ma da bismillah. Hakan ya bata tabbacin an kaɗe masa hankali daga ibada ƙwarai da gaske. Dama tana lura da shi baya zuwa masallaci sam yanzu. Sai su wuni su kwana uku suna sashen su shi da matarsa ba su fito ba. Bismillah ta maimaita masa sai ko ya faɗa kamar yadda ta faɗa sannan ya sha ruwan. Kamar zai sha kaɗan ya ajiye sai gashi ya shanye tas ya ajiye goran ruwan. Nan ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi kamar yadda ita ma Ammi ta sauke tata a ɓoye. Kallon Ammi ya rusuna da kansa ya ce mata, "Ammi, ruwan nan da daɗi sosai." Murmushi Ammi ta ce masa, "Sosai kuwa. Ni ma da na je biki ne nan aka bani shi, daɗin da na ji shi yasa na ce ni ma bara na siyo mana. Idan kana so ka dinga zuwa kana amsa kullum a sashi na, ka ji ko?" Kai ya jinjina mata alamar to. Daidai nan Daɗi ya leko ya ce su shigo. Miƙewa suka yaran suka shiga cike da zaƙuwa. Ammi har ta miƙe ganin Yazid bai motsa ba ta jiyo ta kalle sa ta ce masa, "Taso mu je mana yayansu." Shiru ya tamkar zai ki sai kuma ya miƙe ya bi ta. Da suka je bakin ƙofar sai ta ba shi dama ya fara shiga sannan ta shiga. Hajiya Yayi za ta yi magana ganin Yazid sai ta yi shiru ta zuba masa idanuwa tamkar yau ta fara ganinsa. Shi kuma ya tsaya cak kansa a ƙasa cike da rashin gaskiya. Duk da ba wai abin da ya aikata yake iya tunawa ba. Dan kaf abin da ya a daren jiya tamkar an goge shi ne daga brain nashi. Baya iya tuna komai. Kai hatta kai ka wannan da ake yi na 'yan sanda da wani tambayoyi shi ba fahimtar komai yake ba. Ganin kallon da Hajiya yayin ke mai Yazid ɗin na neman yawa, Ammi ta katse yanayin ta hanyar yi mata sannu. Sannan ta ce Yazid ya matso ya gaida Hajiyan shi ma. Tamkar ba zai zo ɗin ba sai kuma ya zo ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Sannu." Daga haka ya shiru. Kai kawai Hajiya yaya ta ɗauke ba tare da ta ce komai ba.
Sai kuma zuwa can ta kalli yaran a sanye ta ce musu, "Duk ku tashi ku je falo, zan yi magana da dadinku." Fita duk suka yi, Yazid shi ne farkon fita ma. Ammi za ta bi su, Hajiya ya ta ce ta tsaya har da ita za a yi maganar. Dole ta koma ta zauna. Sai da suka gama fita suka rufo musu ƙofar sannan ta duba Ammi da Daɗi idanuwanta na zubar da hawaye ta ce, "Amin yara, yaushe kuka dawo?" Ammi bata ɓoye mata komai ba, ta labarta mata kiran da yaran suka yi ma Daɗi da zuwa ɗaukar su da ya ita da Hajiya Basariya. Da ma ɓarnar da suka tarar a gidan mai ban mamaki da ban tsoro. Zuwan 'yan sanda da hasashen yaran na cewar Nazira ce. Murmushi Hajiya ya ta yi mai ciwo idanuwanta na zub da ƙwalla ta ce, "Ba Nazira ba ce, Yazid ne." A firgice Daɗi da Ammi suka kalle ta. Daɗi ne ya ce, "Yazid kuma?" Tabbas shi ne. Dan ya zo nan da akwatin ɗakinka. Ni ma shi ne ya ɗaura ni saboda na masa magana. Bana raba ɗayan biyu, shi ne ya shiga sashin Basariya ma. Ita ma Ammi don sun kulle ko ina ne shi yasa ina ga ya rasa hanya. Amma tabbas shi za a bincika, ya san komai. Idan aka ce hankalin Daɗi bai tashi ba a wannan gaɓar ma ya yi ƙarya ne. Sun ma rasa ta yaya za su fassara al'amarin. Hajiya Yaya kam kuka take sosai. Don zuwa yanzu al'amarin Yazid ɗin kam ya gama ɗaga mata hankali matuƙa. Sai Ammi ce ta koma lallashinta. Daɗi kam ya yi shiru yana faman lissafi a zuciya da yake shi namiji ne. Kai tsaye suke tunani ba kamar mu da za a yi ta haɗo gabas da yamma ba. A ɗaya ɓangaren kuwa, washe gari AA ya tashi da shirin zuwa Kaduna ganin jikin Manal da sauƙi sosai. Amma bai gaya mata Kadunar zai je ba, ya san za ta iya tayar masa da darinta. Shi yasa ya shiri tamkar ofis za shi. Duk da ganin ya saka manyan kaya sai da ta yi magana. Sai ya ce mata don tana so ne ya saka, da haka ya kace bakin nata. Da yake ita yau ba ofis ɗin za ta je ba, ya ce ta bari sai zuwa gobe ta sake jin ƙarfin jikinta. Don tun jiya sai ya mutse mutse take yi. Idan ya tambaye ta sai ta ce naman jiya take tunawa. Abinci ma ta ƙi ci sai fura da fresh milk. Dukkan kambar girkin ta yau ko kallon kicin ba ta son yi. Gwada suka je sashin Ummu, Ummu na kicin ƙin shiga ta yi. Shi AA ma hakan daɗi ya masa. Don in ba hakan ba Allah ba za ta nutsu ba. Breakfast yau shi kaɗai ya don su babban yaya da yaya Fauzan duk ana cin ana ta tattalin amare. Manal ma kuma ba za ta ci ba. Ko dining ɗin ma ba ta zo ba, tana daga falo. Sai shi da Ummu ne kawai ta haɗa masa komai. Murya ƙasa-ƙasa don kar Manal ta ji ya ce, "Ummu, Kaduna fa zan je." Cikin jin daɗi Ummu ta ce masa, "Kai, alhamdulillahi, na ji daɗin haka kuwa. Ya kamata kam a bisu dan jiya da daddare mun yi waya da ƙanwata, al'amarin gaskiya ne babba." AA ne numfasa ya ce mata, "Ni ma da na kira ta bayan sallar isha take yi min bayani. Abin da ya tsaya min a rai da ta ce tana zargin saka Yazid ɗin aka yi ba yin kansa ba ne. Kuma ni ma gaskiya bana tunanin zai aikata. Tunda na yi hudda da shi a watannin baya yana da nutsuwa da cikar kamala sosai. Ko don halaccin da ya a rayuwar su Ammi, ko da shi ya aikata hakan zan masa uzuri. Balle yanda Ammi ta misalta min jiya na kwana ina tunani da nazarce-nazarce. Shi yasa zan je gwara a tara abin da wuri."
Assalamu alaikum. Ina kwanan ku matan gidan nan, ya kuke, ya gida, ya yaran mu? To dama muna haɗin wannan hakin saboda mu inganta matan aure akan mazajensu, su samu ɗaukaka da daraja da girmamawa. Ke kuma mace ki ji tsoron Allah. Wannan kwallin ƙasa muke ce mishi kwallin ƙasa. Duk wanda ya san gidan likitan mata ya san akwai wannan kwallin. To muna amfani da shi na saboda jin daɗin ku mata. Mace za ta ɗibi kaɗan, sai ta ɗiba ga tahin hannunta, sai ta ɗobo shi, sai ta yi matsi. Irin bayan la'asar mace za ta ɗibe shi kaɗan ta yi amfani da shi. To in dai namiji ya kusance ta, in dai oga ya kusance ta, to insha Allahu za ta ga yadda zai jin kamar ane mai juyin ya gigice ya kama ta yana makarkata shina ƙarawa.
Mace in bata yi hankali ba ma zai cije mata kunne akan jin daɗi. Akan jin daɗi. Yana da kyau sosai fiye da baka zato. Kwallin ƙasa kun gan shi nan. Ku yi ƙoƙari ku same shi mata domin girmamawa, domin namiji ya ji daɗin ku kuma ku samu martaba a wajajen mazajen ku. Don yanzu wannan hakukuwan da kuka gani, wallahi shi a ɗaukaka, shi ka sa mace ta samu ɗaukaka wurin miji, ba biyan malamai ba ko bokaye. Mace ta gyara kanta, ta gyara kanta. In ki gyara kanki, duk iya shegen namiji, wallahi duk walaƙancin namiji, ko da kun samu saɓani da shiya, to in ya tabbatar da wurin kwanciya yana samun 100%, to wallahi sai ya dawo miki. Mata ku gyara, ku gyara. Allah ya sa mu dace.
Lambar wayarmu ita ce 081 42 80 0199, shi ne 08142800199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Idan kuma a garin Potiskum kike, za ki iya tuntuɓar Abbas da ke nan garin Potiskum ɗin. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, sannan kuma a ɓangaren gyaran mai jego ma ba a bar mu a baya ba. Muna da abubuwa ingantattu iri daban-daban ta ɓangaren gyaranmu mu mata, domin a koda yaushe Mirabi Herbs da kuma Mirabi Palace naku ne mata.